Da ake cewa idan kuna cikin tahiya, abinci ya yanke maku, kuka rasa yadda za ku yi, sai aka ce to cikin kuwai a yanka mutum ɗaya a gasa a ci.
Ƙwarai ko.
Suka ce ya halatta.
Ƙwarai ko.
Hukunci ne yana nan a rubuce, yana nan. Kaga mun ga muku mutanen nan 'yan ta'adda ne. Yana nan a cikin Al-Insaf na Almardawi, jizi'i na 10, babul adima ba, yana nan shafi na 376. Ya ce ya juzu akalu lahamil insani fi halati daruratil quswa. Suka ce ya halatta a ci naman mutum idan kun shiga cikin takura, kuna cikin tahiya. Suka ce kuma in an tahi bisa hanyar, sai suka ce to in an diba wanda za a yanka, to in akwai mara geme, wai wanda bai da gemu shi za a yanka. Kuma ka san wanda ya karanto, ni na ji daɗi da su suka karanta hukunci. Yanzu da ni na karanta wannan hukuncin, sai an riƙa cewa ƙarya ne.
Ƙwarai ko.
Sai an riƙa cewa babu wurin, ko ba haka ba? To wanda kuma ya karanta hukuncin dama ya ta mai da mana raddi a baya ai. Ya mana raddi iri iri. Jahilci shi hana ma in kula shi.
Gaskiya ne.
Saboda shine ya gaza kawo tabbar yada. Tabbar yada kuma aya farko bayan ya gama kafirta ni, bari ku ji shi da Allah.
Haya masussuka. Musulunci ya koyar da mu in takadarancin mutum ya kai inda ya kai, ana kama suna, kamar yadda Allah ya kama sunan Abu Lahab, ko ya ce tabbat yada Abu Lahabin wa tab. Asali ana ce mishi Masussuka, dan Katsina State ne, Dutsen Ma, a nan ne garinsa. Shi ɗan Tatsine ne.
Kun ji abin da ya faɗi? Kaje ai bai kuskure wajen wannan sharri na cewa ta tsine ba, ku ji daidai ya faɗi ba. To in sharri ne sun kware, sun kware ba su kuskure. Tabbar da ita kawai ke bai sani ba, amma sharri a wannan yaya ko buhu nawa kake so. To bari ka ji inda ya ce ana cin naman mutum.
Ka shiga halin matsi har mutum zaka ci, halal ne. Yanzu kun shiga sahara, ba abinci, ba yadda za a yi ku samu, ga yunwa zai kashe ku, to sai a duba wani a ciki sai a yanka shi, sai ku ku ci, sai ku rayu, ku ci gaba da tafiya. To da ku mutu gaba ɗaya ba a yi asara duka. To wa za a yanka? Nan ma malamai sai da suka yi magana, amma wannan magana za ta shafi waɗansu, wa'azi ne kuma ba yadda aka iya, dama haka al'ada yake. Aka ce an zo yankawa a duba wanda bai da gemu, wanda yake ake gemu shi za a yanka. Zuwa ya gwada a yanka a nan an za mu yanka. Duk wanda ya kai aje gemu ya kankare ya kankare ya bari, to aka zo wannan yankan su za a yi ƙuri'a. Dai shi kaɗai ne daman ba ƙuri'a, kawai sai a ce to kaga illan rashin bin sunna abin da ya jawo maka. Kawai sai a kama a sa wuƙa a yanka shi kenan, a hura wuta a dafa.
Ta in mutanen nan mun ce muku yan ta'adda ne, ku zo kuna cewa ƙarya ne. To yanzu wannan littahi ne ya karanta, yana nan a cikin Al-Insaf na Imamul Mardawi ba, shine a juz'i na 10, babul ad'ima, shafi na 376, shine ya ce ya juzu akalu lahamil insani fi halati daruratil quswa. Suka ce ya halatta a ci naman mutum a cikin halin darura, in ana tafiya kuka rasa yadda za ku yi, to a diba ɗaya daga cikin ku a yanka, sai a gasa, sai a ci, a ci gaba da tafiya. Suka ce ya halatta. Yanzu wannan kazamta hukunci don Allah. To yanzu kun ga jama'a, sai a yi hattara. In za ka yi tafiya kaga zalla ahlus sunna ne, ya kamata sai kai hattara. Kuma kaga da yanzu in akwai.